Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Ahmad Adam Sa'ad kenan, wanda aka fi sani da Ahmad Adam Mai Yabo. Ya an haife ni ne a garin Minjibir kenan, wanda na girma na yi primary school, secondary school, islamiyya, duk wata gwagwarmaya dai ta karatu ta yarinta na yi ta ne a Minjibir, wanda har zuwa kusan bai wuce wasu 'yan shekaru ba da barowa can gaba ɗaya in dawo a Kumbotso Local Government kenan, cikin unguwar Sharaɗa.
Imamuna Imam Ali. Ya Rabbana Jabbari, zan fara wannan lamari, zan yo yaban mashahuri Ali. Ali ɗan uwan Ali.
Harkar yaban shugaba alaihi salatu wassalam, kusan zan iya cewa gaskiya na gada ko kuma na koya. In na ce na gada ko in ce na koya ɗin dai, duk ina ganin a guri na abu ɗaya ne, sakamakon cewar ina da yaya ko yayye ma guda biyu zuwa uku wanda duk aikinsu kenan. Na koya daga gare su kenan, wanda su suka yi treating ɗina wajen nima na ga cewar su ma su ga cewar nima na yi wannan yabo ga shugaba alaihi salatu wassalam har ya kawo yanzu haka kenan, wanda nima ina yi bi iznillah.
Kamani bara magausu zamani, mai ginko, mai ginko bai da hankali.
A gaskiya ni na ga yana ban sha'awa, sakamakon cewar ina ganin yadda abubuwan suke, in ga an zo an haɗa kayan majalisi an tashi yaban nan, to in ko da wucewa zan yi, in na ji abun nan ana yi, haba, sai na dinga jin daɗi, ina shauƙantuwa, ina jin ina ma a ce ni ne a can gurin nake wancan yabon. To a haka dai gaskiya na samu cewa na ga cewa ya dace ni ɗin ma in riƙe su, sakamakon cewa ni ma ina da masu yin a gida, bari in bi ta hanyar su ni ma na samu wannan tagomashi da kowa ke son rabauta da shi, shine yabon shugaba alaihi salatu.
Salamu alaika malami Ali, ƙofar ilimi, annabi birnin ilimi, ƙofar shigarsa, ƙofar shigarsa ce Ali.
Eh, gaskiya ina ga ba a taɓa rubuta min ƙasida ba gaskiya. Duk wata ƙasida da zan yi da kaina, kusan a wannan stage ɗin ne kawai na taɓa ƙasida kusan guda uku wanda ba ni na rubuta ba. Amma duk ƙasidun da zan yi gaskiya ni nake rubutawa da kaina.
Zo mai daraja, mai daraja Imam Ali. Ya karɓi addini ne yana matashi, haka ne Ali rainan ɗa ne, mai kinsa, mai kinsa shi ne jahili.
Da fara rubutun ƙasida na gaskiya ina ga an kai kusan shekara 12 da fara rubutawa.
Mijinta, kai ne mijinta ya Ali. Kalbun Nabi Zahara matarka ce ya Haidara, auren da Rabbu ya ɗaura, aka baka ya, aka baka ya Ali.
Eh, gaskiya ba a rera da yawa sosai ba, don ba su wuce 15 ba gaskiya wanda aka rera kenan, wanda ni kaɗai ba da wani ba, ni kaɗai wanda na rubuta da kaina na rera kuma ba su wuce haka ba gaskiya.
Kular shi yana faɗa a cikin shi har ɗan uwa ya kira shi a nan da can, a nan da can Imam Ali.
A majalisi sosai ma, kusan ma shi muka fi majalisin ma tukunna. Muna yi sosai, tunda kamar yadda na gaya ma dama gadowa ne. To ina ganin in za a fitan nan wani lokacin, tunda na gani ana yi na ji daɗi har na ga cewar ya kamata ni ma na yi. To idan su waɗannan yayyan nawa aka zo aka dake, akwai ƙungiyoyi wanda su suke ciki wanda ni kafin in fara yin bana ciki. Akwai ƙungiya Ambato Foundation, wanda lokacin ba a Minjibir kenan. Akwai Ambato Foundation, to wannan Ambato gaskiya kusan ta yi tasiri sosai a cikin garin Minjibir, wanda yayyena a wannan fannin su ma suka ƙara kamar ƙara musu hope shigowar wannan ƙungiyar ta Ambato. Sun suka ƙara ƙwarin gwiwa sosai. To in na gani za a fita, ni ma zan bi su mu tafi tare. Kuma har ya kai ni ɗin ma ina iya yi bi iznillah.
I love you, na haukace, na haukace akan Ali.
Mance zancen ɗaha ba makunti maula wudu ba kowa riƙe ni shugaba maulansa ne, maulansa ne Imam Ali.
Gaskiya dai sai dai mu biyu muke haɗa taron maulidi. Mu biyu, ni da abokina Abdullahi Awwal wajen zubin Fatima. Mu biyu muke shiryawa, amma dai wannan shekarar sakamakon canja gurin zama, to ina ma zuwa daidai ko da ina nan ɗin, in lokaci ya muna zuwa mu haɗu mu ɗin ni da shi ɗin. Amma kuma wannan shekarar insha Allah a nan zan haɗa in Allah ya yarda.
Kallon Aliyu ibada, wallahi ni na yarda, Allahu kai ne shaida, ina ta so, ina ta so ina Ali.
Gaskiya madubi zan iya cewa kowane sha'iri madubi na ne, sai dai kuma ni wanda na fi tasirantuwa da yabansa a baya gaskiya Ahmad Abdallah ne. A baya can shine sha'iri na wanda na fi so a zuciyata, na fi kallon yabansa sosai da sosai, inda ban manta ƙasidarsa ta Mutuwa Daɗi In Dai da Ma'aikin Allah. Wannan ƙasidar gaskiya ta yi tasiri a tattare da ni, wanda sai da ta kai na rubuta wannan ƙasidar gaba ɗaya ne kwafinta a cikin littafi, ina ta rerawa tun kafin na fara nawan kenan, ina ta rera ta har kuma ta kai ga yanzu an kawo state. Amma yanzu ina da Baba Idi, ina karɓa a gurinsa saboda shi ma dai malami na ne ƙwarai da gaske.
Aliyu kwai adalci, mulkinsa yayi inganci, shi ba fa ya sassauci ga masu nuna izgili.
To gaskiya ina ƙungiyoyi sosai. Ina ƙungiyar Zara Foundation, Zara Foundation kenan a Minjibir. Sannan ina ƙungiyar Ambato Foundation a can Minjibir da kuma nan. A nan kuma ina da ƙungiyar Baba Idin kenan wanda yake jagoranta.
Komai a bani komai ya Ali. Da tsiran rabbana ga Mustapha imamuna da alihin nabiyuna, hada da mai son, hada da mai son ya Ali.
To gaskiya akwai, amma ƙalubale akwai, amma kuma ni ina ganin kamar dama duk wanda zai riƙe wani abu na gaskiya a ce ya ɗora a kansa ya ɗamfaru da shi, to lallai zai fuskanci ƙalubale ga mutane da kuma yanayin abin da ka tunkara ɗin. Gaskiya alƙalamin yabo, gaskiya ni Allah ya fi bani dama yabo ga Ahlul Baiti. To sau da dama wasu in suka ji yabon sukan cewa wanda wani ɗan Shi'a ne, wanda da dama ma ina samun wannan maganganun ko da kafafen sada zumunta, musamman TikTok da Instagram. To ana yawan mun magana wai kai ɗan Shi'a ne ko kuma a'a. Wani lokacin sai in rasa ma me zan ce, sai in ga a to wai yabon sai da Fadima da Ahlul Kisa'i shine Shi'a kenan. To sai in ji rashin daɗi, wani lokacin in ba da amsa, wani lokacin kuma in shiru in rabu da abin saboda ɓacin rai. Su kaɗai ne suke son Ahlul Baiti kenan 'yan Shi'a? Ai son Ahlul Baiti na kowane musulmi ne. Da hadisi ne sahihi daga manzo sallallahu alaihi wasallam, ka so shi, ka riƙe ahalin gidansa, karanta sannan da qira'atul Qur'an ko wannan haka yake. Wannan batu yana so sa rai gaskiya in ji an ce kai wai ɗan Shi'a ne, ɗan Shi'a ne kawai yake son Ahlul Baiti.
Da alihi sahabihi wa zawjihi wa hizbihi wa ali kulli hubbi, ma salam, ma salamu akmali.
Gaskiya daga sauran al'umma gari ne, saboda gida ina ga wadda ina jin daɗi duk sanda na je ne yaban Ahlul Baiti, ba wanda yake fara jinjinawa irin mutum biyu. Na farko ina da wata yaya a Katsina, tana son wannan sosai da sosai, dan ita ce ta yi dan Allah duk sanda aka yi bokan a tura kowa, dan Allah in fara tura mata. Sannan mahaifiyata tana jin daɗi, tana ƙara kuma ƙara mun ƙaimi wajen yin wannan yabon, saboda duk sanda aka yi sai ta ji ita, sai an zo an kunna mata da ita da mai gidan kenan, sun saurara sun sa albarka. To Allah kuma ya ƙara dafa muku akan wannan tafiya ta ku.
Bai gani ne sallama duba ne mijinki zan wasa ne Aliyu, Aliyu ta kamar Ali.
A nasarori alhamdulillah, ai ko yanzu ka ga mutum fresh da shi, ka ai nasara ta samu saboda yaban manzon Allah. Ba abin da nake da shi wanda ya wuce wannan yaban manzon Allah. Ya yi mun komai, sutura, tufa da komai da komai.
Gaskiya ni yabon Annabi ya game min komai. Ko yanzu na koma ga Allah, abubuwan da na yi na yabo na shugaba, ina fatan Allah ya sa a yi ta ji har ƙarshen a naɗe duniya.
Aka aba mai ƙwazo a tsarkake kuma yanzu mai daraja. Mai daraja Imam Ali.
Gaskiya dai ba a je ba, amma kuma akwai ana nan ana ta tura ma Allah roƙon ko da yaushe, musamman ga mahaifiyata tana yawan yi roƙon Allah. Sanda aka yi waƙa sai ta ce Allah ya kai ka Madina, Allah ya kai ka Madina, Allah kuma ya kai ka dan alfarma wanda kake mai yaban nan.
Yin Nabi Fatima kai ne mijinta, kai ne mijinta ya Ali.
To fata na dai wanda nake wa abin ya ansa, sannan da ahalin gidan nasa su karɓa, wannan shine fata na.
Aka baka ya Ali. Annabi ne yake faɗa akan Ali, zan jaddada Aliyu minni ku shaida, ya ce wa ada, ya ce wa adalin Ali.
Wannan kira na ga 'yan uwa ma da haikina a cikin matafiya ta yabo. Gaskiya ina ƙara kira a ƙara ƙaimi, a ƙara ƙaimi wajen yabon shugaba alaihi salatu wassalam, saboda yabon shugaba ba wasa ba ne. Da'ira ce wadda in ka shigo ta kana sallama komai naka ne, lokacinka da aikinka da komai ma. In aka ce komai ana nufin komai. A ƙara dagewa, inda kuɗi na siyan yabon Annabi to da tuni an sai tun a lokacinsa, tun lokacinsa da yanzu ya an gama yabon Annabi. Duk da yanzu ma an yabar, an yaban, an yaban kullum. Shi Annabi, malamanmu na cewa shi kamar kogi yake. In aka ce ba wai kamar ba, ya fi ne, amma kuma da abin da ƙwaƙwalwa za ta iya ɗauka siffanta. Ana cewa kamar kogi yake, iya inda ka sa hannunka iya abin da za ka ɗebo kenan. In ka wani ya zo ya gaya ma sai ka ji ya bambanta da wancan sakamakon faɗi gare shi. To a ƙara ƙaimi, a ƙara ƙaimi sosai da sosai. Muna fatan Allah Ubangiji ya bar kowa da aikinsa, ma'ana aikinsa shine yabon Annabi mai yi kenan, mai ji kuma ya ji mai murna ya waye ya zo ya bajinta akan Annabi, to Allah ya bari shi ma da wannan hubbin ya rayu a kanta har zuwa ƙarshen rayuwa.
Ban manta zancen ɗaha ba makunti maula wudu ba kowa riƙe ni shugaba maulansa ne, maulansa ne Imam Ali. Ai babu masu san Ali sai muminai in ji adali. Ya ƴan uwa ku yi hankali, munafiki, munafiki keken Ali. Annabi na zancensa ya ce da mu matsayinsa tamkar Harunan Musa yake agunsa, yake agunsa shi Ali.